بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan feji mai albarka, fejin da muke bibiyan wasu daga cikin nasihohi domin raya zukatanmu da raya ibadunmu da kuma raya imaninmu. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya sa muna karanta daidai, ya sa muna yi don shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya bibiya ayyukanmu da karɓa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke sauraro. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan aji namu, a wannan feji namu, in ba a mance ba, muna cikin ko muna karatu a cikin littafin da ke gabanmu, wato littafi mai take da suna na Arba'un Nasiha li Islahil Buyut na babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi lafiya. Littafin da shi malamin ya tattaro, ya zaƙulo, ya tato wasu ingantattu tatattun nasihohi ƙwara 40 domin samun ingantaccen gida, domin samun ingantaccen al'umma, domin samun rayuwa ingantacce a cikin gidajenmu. Littafi ne da yake allura ga magidanci, ga magidanciya, ta hanyar yanda gidajenmu za su yi albarka, gidajenmu za su yi haske, gidajenmu alkhairi da albarka zai yawaita a ciki. Kuma na iya cewa, ‘yan uwa masu albarka, kamar a wannan zama namu muke shirin ƙarƙare nasihohi ƙwara 40 da ke wannan littafi mai albarka, inda karatuttukanmu na zamanmu ƙwara 12 da ya gabata mun yi karatu cikin nasihohi ƙwara 36. A yau in Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara, a wannan zama namu ta 13, aji namu ta 13, to abin da ya rage mu ƙarƙare shine nasihohi ƙwara uku ko huɗu, ta yanda waɗannan nasihohi ne za su cike nasihohi ƙwara 40 cikin jeren giyan nasihohi da shi malamin ya rubuta. Fatanmu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya kuma ba mu lada na tattaruwa da karatu da sauraro da ji na waɗannan nasihohi da muke yi ko muka yi. Allah maɗaukin sarki kuma muke roƙo da Allah ya taimake mu wajen dukkanin nasihohin da muka ji, Allah ya taimake mu daga birnin ilimi zuwa ga birnin aiki, kuma Allah maɗaukin sarki ya tara mu a cikin gidan tsira, ya ba mu ikon amfani ko aiki da waɗannan nasihohi da muke ji. Nasihan mu ta 37, ‘yan uwa masu albarka, Sheikh Muhammad Salih Munajjid, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya yi ma nasihan take da yajibu izalati kullu ma fihi ramzul li adiyan al-kuffar al-batila aw ma'budatihim wa alihatihim. Ma'ana wajibi ne a gidanka ya kai magidanci, wajibi ne a gidanki ya ke magidanciya ko uwar gida, ki fitar da dukkanin wani alama cikin alamomin da yake da alaƙa da wani addini wanda yake ba addinin musulunci ba, addinin kafira na ƙarya ɓatacciya, da kuma dukkanin abin da yake shaida ne ko alama ne na alamomi ne na kafirai da kafirci. Wannan nasiha ce wanda take tana da alaƙa da alkhairi da tattaruwan albarka da shigowan mala'iku cikin gidan mutum, ta yanda kuma duk lokacin da ya zama mala'iku suka yalwatu a gidanka, suka rinƙa shigowa gidanka akai-akai, to alama ne na alkhairi da albarka da zai rinƙa shigowa a cikin gidanka. Kaga ko ya kai magidanci, kin ga ko ya ke ‘yar uwa uwar gida, babu yanda za a yi shaiɗan, ko in ce babu yanda za a yi mala'iku su rinƙa kai komo a gidanki ko a gidanka in ya zama gidanki ko gidanka yana da alaƙa da wani alama ko zane ko wani yanayi da yake da alaƙa da kafiri ko kafirci ko abin da kafirai ko kafirci suke bauta ma. Na ɗaya daga cikin abin da yake alama ne cikin alamomin kafirai da kafirci Shine ije cross ko ije duk wani abu da yake da alaƙa da cross. Ko da ɗauki ke ba addinin kike ba, kai ba addinin kake ba, to kawar da duk wani abu da yake da alaƙa da cross. Haka kawar da duk wani abu da yake da alaƙa, ko riga ne, ko yadi ne, ko atamfa ne, ko ƙawata gida ne da zai alaƙa da wani abu mai kama da alama ta kafirci da kafirai. Wannan addinin Musulunci ya ƙi, kuma ya yi faɗa da shi, kuma ya hana haka. Don haka a matsayinka na magidanci, wajibi ne ka nisantar da kanka da dukkanin kafirci da kafirai, da dukkanin aiki da kafirci da kuma kafirai, haka da dukkanin alaman da yake alama ne wanda yake an fi sanin kafirci da kafirai da shi, musamman ya zama a gidanka, ko musamman za ka yi tarayya da su, ko musamman ya zama za ka yi mu'amala da su. To lokacin da ya zama wannan shine a gidanka, wannan shine a rayuwanka, to kar ka sa ma ranka ganin alkhairi da kuma bibiyan alkhairi da saukan alkhairi a gidan nan. Don haka shaiɗan ne da shaiɗananci zai dingi yawaituwa a cikin gidanmu. Ga wannan zan ƙara jawo hankali musamman a gaban wannan nasihan na duk abin da muka je za mu siya na wani kayan ƙyale-ƙyale ko na kayan ƙawata gida, to ya zama mu kalli alaman shi da shakalin shi da yanda yake, bai da alaƙa da wani alama da shakali da yake da alaƙa da addinin Kiristanci ko kafirci ko na addini da ba addinin Allah ba. In bai da shi ba laifi ba ne mu sa, mu siya, ba laifi ne mu zo mu sa, amma matuƙan muddan yana da shi, wajibi ne mu nisance shi, mu kuma nisanci kusantanmu da shi, mu nisanci ya zama alaƙanmu da shi. Nasihan mu ta 38, yan uwa masu albarka, nasihan da ke biye da wannan shine nasiha na 38, shine izalatu suwari zatil arwah, ma'ana gusar da dukkanin wani hoto da yake da alaƙa da ruhi, da yake da alaƙa da rai. Yana ɗaya daga cikin abin da muka karanta a ɗaya daga cikin nasihohi da ya gabata, na ganin nasiha ta 20 da ‘yan kai, cikin inda mala'ikun rahama ba sa kusa da shi, shine akwai gidan da yake akwai kare, ko kuma gidan da yake akwai wata hoto wanda yake ma'abocin hura rai, kamar misali gunki, kamar misali zanen wani mutum wanda yake zanen ta riga ta fito kai tsaye, ya kama da mutumin da a iya busa ma rai. Sabanin tattaunawan malamai akan irin hotuna na kyamara da ake ɗauka, wanda yake da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin magabata malamai sun nuna koko ba su kora dukkanin hoton da ya zama yana da alaƙa da kyamara da ake yi ba, shi ma ɗin in ya zama za a yawaita ba tare da dalili ba, to Musulunci ya ƙyamata, kuma alama ne na kamar misalin raunin imani da koko alama ne na rashin aikin yi, mutum ya zama ba wani aikin da yake sai wannan, ba wani aikin da yake sai yi a mishi wannan. Wannan na tunatar da mu da nunasar da mu addinin Musulunci ko duniya ba mun zo hoto-hoto ba ne, ba mun zo bibiyan ƙawa ba ne da a ɗauke mu a hoto da a yayata mu da ai kaza. Wannan ba shi ya kawo mu wannan duniyan ba. Ma'ana mutum ya mai da wannan ibada ne, wannan shine kawai a gaban shi, wannan alama ne na naƙasin hankali, alama ne kuma na naƙasin addini. Ma'ana a lokacin da ya zama akwai buƙata, a lokacin da ya zama akwai nunasarwa, a lokacin da ya zama akwai karantarwa, a lokacin da ya zama za a yi don tunawa da juna, don tarihi ko don wani dalili cikin dalilai, wannan da yawa daga cikin malamai sun ce baya iya shiga cikin wannan gaban. Amma duk hoton da za a ije shi a matsayin gunki, ko hoton da za a yi a matsayin azana, ko hoton da za a yi a matsayin a ɗinka, a ije a cikin gida, a ije a cikin ɗaki, a ije a ƙofar gida, a ije a zauren gida, wannan babu shakka yana cikin dalili daga cikin dalilan da ke nisanta mala'ikun rahama da gidan mutum, kamar yadda muka ji a hadisan da suka gabata. Don haka wannan hadisi, ko in ce wannan nasiha, yana da alaƙa da nasihan da muka yi, nasiha ta 27 ko wani abu makamancin haka, nasihan da muka yi magana akan haramcin ije kare a gida in ba da dalili ƙwara uku cikin dalilan da shari'a ya bayani ya kawo ba, wanda yake duk mun yi magana a wancan nasiha. Amma dukkanin nasihan da ya zama, koko dukkanin misali karen da ya zama, koko hoton da ya zama an ije shi ba tare da dalili ba, Ko karen da aka aje shi ba tare da karnukan ko jirgin karnukan da shari'a ta ce ba laifi a aje kare dan farauta ko kare dan gadi ko kare dan kiwo, banda wannan dalilin, to fitintunu ƙwara biyu na bin mai irin waɗannan ɗabi'un. Fitina na farko shine, na farko ya saba ma Allah, ya saba ma hadisan manzo Allah sallama. Fitina na biyu, duk yanda yake neman rahama da saukar rahama da bibiyar mala'ikun rahama a gidan, to zai neme su ya rasa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shigo ba, ba sa ma kusa da irin wannan. Don haka yan uwa, ya kai dan uwa magidanci mai albarka, cikin dalili daga cikin da ke dalilan da zai sa gidanka ya albarka, nisantan ije dukkanin hotunan da suke da alaƙa da rai da busa rai, nisantan dukkanin wani kare ko ije karnuka ko kiwon karnukan da ya zama ba su da alaƙa da cikin waɗancan karnukan da addinin Musulunci ya aje ya kuma yadda a iya ajewa. Don haka yan uwa masu albarka, wannan wata sirri ne, wannan wata alkhairi ne, wannan wata albarka ne, wannan wata hanya ce ta samun nagartattun tsatso, nagartattun gida, nagartattun 'ya'ya da iyali. A lokacin da kai ƙoƙarin gusar da karnuka in ba da dalili ba, ka ƙoƙarin gusar da dukkanin hoto, wata hoto da yake da alaƙa da ruhi ko gunki ko wani abu, domin gusar da su a gida, dalili ne cikin dalilan da ke kusanto maka da mala'ikun rahama gidanka. Barinsu a gida dalili ne daga cikin dalilan da ke nisanta mala'ikun rahama gidanka, kuma yake gayyato shaiɗan da shaiɗananci cikin gidanka. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya nisanta mu da dukkanin shaiɗan da shaiɗananci, Allah ya yawaita mala'ikun rahama a cikin gidajenmu. Kuma in muka yi riko da wannan nasihan, babu shakka tabbas hakan dalili ne cikin dalilan da za mu samu wancan fata da wancan alkawari da wancan tabbaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bamu. Nasihan mu ta 39, yan uwa masu albarka, nasihan malam ya mata take da alibti'adu an tazwiqil buyut, nisantan kaiwa matuƙa wajen ƙyalƙyale da ƙawace gida. Mutum ya zama gaba ɗaya shi dukiyan shi kawai na ƙyalƙyale da ƙawata da ƙarfafa da fito da duk wani abu da yake da alaƙa da ƙyalƙyal-ƙyalƙyal na gida. Wannan Musulunci ya ƙyamata, ya ƙyamata. Ba a hana ka, kamar yadda muka shimfiɗa a nasihunmu na baya, in kana da hali ka yalwata ba, amma kuma kakkai abin da ya wuce hankali. Duk lokacin da ƙyalƙyali da kwalliya da ƙoƙarin ƙawatawa yayi yawa, to yana yawa kuma sai ga ya koma ya zama ƙyama. Kuma shikenan kai magidanci, mai ɗan uwa magidanci, shikenan ke uwar gida, ba abin da ka ije a dukiyanka, ba wani haƙƙi na taimakon makusantanka ko taimakon waɗanda suke na ƙasa da shi, sai dai kawai ka samo ka ƙawata can, ka ƙawata can a gidanka. Shi muka zo zama, shi muka zo nema, abinda Allah ya turo mu a kai kenan? A'a, dan an ce ka sa ma gidanka dukkanin wannan wani ni'ima, to kuma bai baka daman ya zama ka wuce gona da iri a ƙyalƙyala gidanka ba, saboda shiga haka na iya jefa ka wasu ɓangarora ƙwara biyu. Ɓangare na farko, ka koma ƙila misali ka wuce gona da iri cikin abin da za ka yi, kai abin da ake kiran shi da almubazzaranci, da Allah ya ce wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ko ya zama ka je ka kashe dukiyan a inda bai dace ba kuma bai kamata ma ka kashe. Akwai inda in ka bar shi a nan yayi, ƙara shi kuma ta'addanci ne da wuce gona da iri. Musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci bai turo ka ka zo kawai ka tare kawai don ƙyalƙyala gida ba. Akwai wanda za ga an jarabce shi, wani duk shekara, wani duk watanni, wani duk rabin shekara, wani duk kwatali, ma'ana duk wata 3 ko 4 shekara, za ga yana da alaƙa da fenta gida, da canza kaza, da canza kaza, da ƙara kaza, da bige kaza. Sawa'un yana da alaƙa zai zauna a gidan ko bai zauna ba, zai zauna ba. Sawa'un abin nan da zai ce a canza ko a gyara ko a ƙara, kila bai ma yi komai ba, amma zai nema a kau da shi a kawo wani, ko ka bai yi komai ba, zai nema a ƙara gyara shi, a ƙara fito da shi.
Wannan in ya zama shine dalilin rayuwarmu, to ba mu gane dalilin da muke kai ba. Ka kalli wancan abin da dukiyan da za ka kashe wajen ƙawata gidanka da ya wuce, ko ƙawata ɗakinka, ko ƙawata iyalinka da ya wuce gona da iri, da za ka kalla, da za ka bar su yanda suke, kuɗin da za ka ƙawata ɗin nan ka juya ta wajen wani aikin alkhairin, ka juya ta wajen ka kashe ma wasu marashi. Wallahi ɗan uwa mai albarka, da shi ya fi maka alkhairi, da shi ya fi kusa da ya zama kai kusa da abin da Allah yake so, da shi ya fi kusa da Allah ya ɗaga darajanka da ladanka hatta a gidan duniya, a gidan duniya da na lahira. Da shi ya fi kusa ka shiga cikin bayin Allah na gargaru. Na haka yan uwa masu albarka, malamin da ya wannan rubutun babu shakka yana ƙara jawo hankalin dukkanin magidanci da uwar gida da nisantan kaiwa matuƙa wajen ganin an ƙawata, an tsetsere, an feƙe, an feleƙe da ya wuce gona da iri. Wannan ka gane ba shine manufar rayuwanka ba, ka gane ba shine zaka dawwama ba. Ka gane dan ka zo ka gina makeken gida, sai ka gina falo ko falonka, ka gina bedrooms, ma'ana ɗakin bacci ka gina guda biyar. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ne, ai ba guda biyar ɗin za ka kwana ba, dole guda ɗaya ne. Sauran ma za ka bari su kwana? Aljannu. Aljanu za ka bar su su kwana a ciki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Haka wadatu da abin da kake da shi, kalli daidai buƙatanka, akasin da ba wannan ba ko ba shi ake buƙata ba, je ka bawa waɗanda suke ba su da shi, je ka bawa waɗanda suke na ƙasa da kai, je ka bawa waɗanda yake ba su na ɗaga darajansu, ba su na cikin dalilin da zai kwaranye maka damuwanka na duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man naffasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Dukkanin wanda ya yaye ma wani mumini baƙin ciki da damuwa da shiga hali na ƙaƙanikaye cikin baƙin ciki da damuwa da halin ƙaƙanikayen duniya da yake ciki, ka yaye mishi, ka kawar mishi, to Allah ya yi alƙawarin shi kuma zai yaye maka baƙin ciki da damuwa da ƙaƙanikayen duniya da lahira. Don haka duk abin da yake fadl ne, ma'ana rara ne na buƙatanka, ina ma da za ka kashe shi ta hanyar da Allah yake so, ba ta hanyar ƙawatan da ya wuce gona da iri ba. Wannan da shi ya fi, wannan da shi Allah ya fi gode ma, wannan da shi ya fi ya ɗaga darajanka. ‘Yan uwa masu albarka, tafiya fa ta tafi, karatunmu na wannan littafi yau gashi a daidai wannan lokacin za mu karanta nasiha ta ƙarke, ma'ana nasiha ta 40 cikin jerin giyan nasihohi ƙwara 40. Tammat bihamdillah, Allah muna gode maka. Nasihan mu ta 40 daidai cikin jerin giyan nasihu ƙwara 40 kuma a wannan littafi, Sheikh Muhammad Salihul Munajjid, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi imani, ya yi mata take da al-i'tina'u bi sihhati ahlil baiti wa ijra'ati salama. Wajibi ne a matsayinka na magidanci ka rinƙa bibiya da kula da lafiyan cikin gidanka da iyalan gidanka, da magance musu abin da suke kuka da shi na rashin lafiya. Wannan gaɓan nasihan ta yi magana a kan ɓangare biyu. Ɓangare na biyu, na farko shine gusar da ko ture ma iyalan gidanka da gidanka da hanyar da cuta da cutarwa zai shigo. Na biyu kuma shine cutan da cutarwa da rashin lafiya ya shigo cikin gidan, to ka kuma bi hanyar da za a samu waraka a wannan. Ma'ana a matsayinka na magidanci wajibi ne ka bi hanyar da cutan kar ya zo. In ya zo kuma wajibi ne haƙƙin a kanka ya zama ka yi ƙoƙari wajen kaudawa. Na ɗaya daga cikin gaban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito a ruwayoyi masu yawa, musamman ga hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan iyalan gidan shi suna kwance ba su da lafiya, Allah ya jarabce su da rashin lafiya, to yakan yi busa ko yakan yi tofi a cikin ruwa da karanta al-mu'awwidhat, qul huwallahu da qul a'udhu bil falaq da qul a'udhu bin nas, yi busa a cikin ruwa ko ya tofi a cikin ruwa ya ba su su sha. Wannan kaga hanyar samun waraka ne daga cututtukan da suke damun mu a jikinmu, mafi sauƙi kuma da aka samo ta daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu a hadisai masu yawa Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ruqya ga marasa lafiyan gidan shi, ga marasa lafiyan sahabbai. An samu a wani lokaci kuma ya yi umarni ga sahabbai da cewa idan ɗayanku ba shi da lafiya, ya dafa inda yake ciwon ko inda yake mai ciwo, ya karanta addu'an Allahumma rabban nas muzhibil bas shfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'u la yughadiru saqaman. Ga hadisai masu yawa da suka zo, Allahumma inni a'udhuka min sharri ma ajidu wa uhadhir, bismillahi arqiq, da sauran hadisan da suke da wannan, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Irin waɗannan hadisan suna da yawa uwa masu albarka, wanda ke galibi in muka bibiya za mu sani, za mu ji, za mu gani. Duka irin waɗancan hadisan suna da alaƙa da a matsayinka na magidanci, duk lokacin da Allah ya jarabci ɗaya daga cikin iyalanka da rashin lafiya, cikin hanya da za ka bi don samun waraka ta hanya mafi sauƙi shine yin musu ruqya ash-shar'iyya, ma'ana yin musu tawaida na shari'a. Da yawa daga cikin magidanci, da yawa daga cikin uwar gida ko iyalan gida, wallahi mukan mance in Allah ya jarabci 'ya'yanmu da rashin lafiya, mu mene? Mu zauna mu musu ruqya. Sai ga mun rudu a kai su kemis, a kai su asibiti, a kai su inda za a yi musu allura, a kai su a ba su magani. Musulunci bai hana ka je ka nemi magani ba, in dai maganin ba ya saba ma shari'a ba ne. Amma ka sani yana cikin hanya ko abu mafi sauƙi da za ka samu tawaida, ka samu magani a kai, shine ta hanyar ayoyin Allah da bin hadisan manzo Allah sallama. Ayoyin Allah, karanta su a jikin mara lafiya, dafa inda mara lafiya yake ma ciwo ka karanta su. A'a, ka samo ruwa a kofi ko ki samo ruwa a kofi, ya zama ka sa bakinka ko kin sa bakinki cikin kofin, ta yanda yamu da iskan karatun Alƙur'anin da zai rinƙa fitowa daga bakinka ko bakinki a matsayinka na mai ruƙiya ko mai ruƙiya da zaki, ya zama yana dukan wannan ruwan. In mutum ya karanta mu'awwizat, ya karanta ayoyi, ya zama ya ba mara lafiyan ya ce bismillah ya sha. Wannan hanya ce mafi ƙarfi shin hanyoyin da muke samu ko ake samun waraka mafi sauƙi dangane da abin da ya shafi cututtukan gidajenmu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, na ɗaya daga cikin abin da ke kan magidanci idan ɗaya daga cikin iyalan shi ba su da lafiya, bayan abin da zai je nema na magunguna ko ya je asibiti, to ciki na ɗaya daga ciki shine kar mu mance da koyarwar musulunci ta hanyar magance cututtukan da ke jikinmu da na iyalanmu ta hanyar yin tawaida da Alƙur'ani ko kuma da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi. Har ma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk lokacin da ya shiga gida, ko in ya shiga gida ya riga ɗaya daga cikin iyalan shi rashin lafiya yayi tsanani, jiki yayi zafi, yakan ce a ɗan tsumo wani ɗan tsumma ko tawul, a ɗan tsuma shi da ruwa, a ɗan rinƙa shashafawa ko a rinƙa ɗan jajjakawa a jikin mara lafiyan saboda ya samu sauƙi. Waɗannan duk wasu hanyoyi ne na hanyoyi da ake bi wajen samun ko bibiyan maganin gaggawa a lokacin da aka je asibiti. Hanyar gaggawa da ake fara tarayan mara lafiya da shi wajen a yi mishi wanka, wajen ya zama a ɗan sa tawul, a sa ruwa, a ɗan tsintsima shi, duk kun ga shi ake mana asibiti muke biyan kuɗi. Amma a gefe ɗaya muna da shi a musuluncinmu, muna da shi a koyarwarmu na sunna, muna da shi a hadisan manzo Allah sallama. A matsayinka na magidanci wajibi ka san wannan, a matsayinki na magidanciya wajibi ki san wannan, saboda idan ya zo Allah ya jarabce ki da rashin lafiyan da ciwon, ya zama farkon abin da zaki shine ki haka dan gusar da wannan rashin lafiyan ga mara lafiyanki. Sannan kafin ma a kai haka, ‘yan uwa masu albarka, kafin ma a kai ciwon ya zo, manzo Allah sallama ya koyar da mu hanyoyin da ciwon ma ba zai zo ba, ya koyar da mu hanyar da cututtukan ma ba zai zo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi yake cewa idan yammaci yayi, ma'ana daga bayan la'asar zuwa dare ko zuwa bayan magriba har zuwa bayan isha, har zuwa isha, manzo Allah sun ce in kun yi yammaci to ku kama ƙananan ƴaƴanku daga fita waje, domin ƙananan yaran shaiɗanu a lokacin suke fitowa suna wasa. To kar ya dace da Ka bar ɗanka ƙarami, kin bar ‘ya'yanki ƙarami suna yawo ba fatala ba riga a cikin gida ko a ƙofar gida da yammaci ko bayan sallar magriba, ya haɗu da ko su haɗu da ɗaya daga cikin ‘ya'yan shaiɗanu su buge su. Dalilin haka kaga jinnu ya kama mutum. Galibi waɗanda za ka gansu da jinnu, maza ko mata, jinnin sukan same su tun a wannan yanayi ne saboda rashin kula, rashin mai da hankali na iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi ce idan wani ɓangare na dare ya shiga bayan sallar isha, ya ce to ku sake su ci gaba da yawansu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kuma ku sani in za ku yi bacci ku rinƙa rufe gidajenku, kuma in za ku rufe gidajenku ku ambaci sunan Allah. Manzo Allah sallallahu a wata ruwa ya ce dukkanin wani kwano ko kofi ko tire ko ƙwarya, manzo Allah sun ce ku rinƙa kifewa, kuma in za ku kife kofi ko kwano ko ƙwarya ko murfin kwano, ku ce bismillah sai ku kife. Manzo Allah sallallahu alaihi ce domin shedan baya buɗe dukkanin ƙofan da lokacin da za a kulle ƙofan aka ce bismillah, shedan ba zai iya rufewa ba. Dukkanin kwano ko kofi ko a ƙwarya da za a rufe shi da daddare in za a kwanta aka ce bismillah aka kife, to shedan ba zai iya buɗe wannan kofi ko kwano ko kuma ƙwaryan ba, ba zai iya bushewa ba, ba zai iya buɗewa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kai har in ma ba ku samu abin da za ku rufe bokitanku ko kwanan ku da shi ba, to sai ku samu wani tsinke sai ku gicciya. In za ku gicciya sai ku ce bismillah, sai ku gicciya tsakankanin ko a saman wannan kwanon ko murfin kwanon, duk abin da ke ciki in an gicciya ko in an rufe aka ce bismillah aka rufe, ko kuma aka sa tsinke aka ce bismillah aka gicciya, manzo Allah sai ce shedan ba yanda zai iya yi da wannan kwanon koko roban ko kuma murfin kwanon ko kuma ƙwaryan ba. Haka manzo Allah sallallahu ya sake faɗi da cewa duk lokacin da za ku kwanta ku rufe ƙofofinku, ku kife kwanukanku, kuma in za ku kwanta ku kashe fitilla, ku kashe fitullunku, fitullun ɗaki da socket da waye duk a kashe, da TV da waye duk a kashe. Manzo Allah sallallahu ya ce haka kwanannakinku da kofunanku shi ma ku kofi ku rufe, abin da ba zai rufu ba irin bokiti sai ku sa wani tsimma sai ku rufe, sai ku ɗaura bakin koko ku rufe ku bar shi haka. In ba tsimman shine muka ce kamar yadda ya tabbata cikin hadisi sai a gicciye wani tsinke koko wani icce. Manzo Allah sallallahu ya ce dukkanin kwanan da ko kofin da ko mazubin da aka rufe shi ko aka ɗaure shi ko aka gicciye icce ko aka gicciye tsike, aka gicciye tsike aka ce bismillahi, to shaiɗan baya iya buɗe waɗannan kwanukan ko wannan ɗakin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani alfuwaisiqa, ma'ana a wannan dabban, muguwan dabban nan tsaka, ko fuwaisiqa ɓera, muguwan ɓera kenan, ko fuwaisiqa burgu, duk waɗannan dabbobin da suke mugaye da suke da alaƙa da cikin gidanmu suna zuba cututtuka, ana kiransu da fuwaisiqa. Amma a nan gurin a iya kiran waɗannan ƙwara ukun da na lissafo don su ne kai tsaye suke da alaƙa da shi. Amma malamai sun fi rinjayar da fassarar fuwaisiqa a kan me? A kan tsaka. Sai manzo Allah sallallahu ya ce ku sani domin ita tsaka takan ƙunso wuta a tare da ita ta zo ta watsa a cikin gida. Haka da yawa daga cikin fa gidajenmu da ake wayan gari a ga kawai cikin dare gobara ya tashi, wallahi da yawa daga ciki akwai wanda ba ruwan NEPA, akwai wanda ba ruwan wai an bar hita ko an bar socket ko an bar kaza ba shi. Gidan ne da za a kwanta ba a lura da waɗannan ladubban ba. Gidan ne aka bar tsaka sun yawaita ba tare da an bi hanyar tafi da su ba, sai ya zama da tsakan nan ta zo ko suka zo cikin dare sai ta busa wuta, sai ya zama wuta ya tashi. Shi sa za ka ga galibi daga cikin gobara da yake zuwa, za ga da daddare yake zuwa. Wani akwai NEPA, wani akwai ƙila sakaci, wani akwai ƙila misali dalili cikin dalilai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce galibi ita wannan tsakan takan zo da ƙunshe da wuta a cikin bakinta sai ta busa busa shi kuma sai ga bala'i ya tashi, gobara ya tashi, kaga ya ƙona komai da komai. To amma wannan, yan uwa masu albarka, yana faruwa a gidan da ba a kula da waɗannan ladubban ne. Manzo Allah sallallahu a hadisin ingantacce ya ce in za ku yi bacci kar ku bar wuta a kunna a cikin gidajenku lokacin da za ku yi bacci.
A wata ruwa ya ce domin ita 'yar abokiyar gabanku ne a duniya da lahira. Don haka in ya zama za ka kwanta, ka kulle ƙofa, ka kife dukkanin wani murfin kwano ko iyalai ta kife, kuma ka kashe fitilla, ka bi ambaci sunan Allah, wannan dalili ne cikin dalilan da za ka yi baccinka cikin ni'ima, cikin godiya ga Allah, ba tare da kusantan shaiɗanu da shaiɗananci a gidanka ba. Kuma duk wani abu da yake da alaƙa da gobara, da yake da alaƙa da tashin hankali, da ake da alaƙa da rashin lafiya a cikin gidanka, ana fatan insha Allahu Allah Maɗaukakin Sarki zai kawar maka. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ita ce ƙarken nasiha ta 40, kuma a ƙarke ita ce ƙarken wannan littafi da ke gabanmu, wato littafin babban malami a Sheikh Muhammad Salihu Al-Munajjid da ya rubuta, ya yi ma littafin take da suna da Arba'una Nasiha li Islahil Buyut, ma'ana tatattattun ingantattun nasihohi ƙwara 40 don samun ingantaccen gida. Fatanmu Allah Maɗaukin Sarki ya saka mana da alkhairi, Allah Maɗaukin Sarki ya karɓa mana wannan zama, ya sa mun yi dan shi, kuma Allah ya karɓa mana, ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Muna amfani da wannan dama wajen godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya ba mu dama da hali na fara wannan karatun duk da ƙarancin lokaci. So da yawa masu ɗaukan karatun mukan ta magana za a yi, za a yi, amma saboda abubuwan da suka yi yawa a gaba, wani lokacin akan ɗauki lokaci mai tsawo ba a samu an zauna ba. To amma duk da haka muna gode ma Allah Maɗaukin Sarki da ya ƙaddara a cikin zama 13 muka karanta wannan littafi. Kuma kafin ija magana, bayan godiya ga Allah Maɗaukin Sarki, muna gode mishi, Allah Maɗaukin Sarki ya sa duka mai tarayya cikin lada. Sannan na biyu, muna godiya ga su malamanmu da suka karantar da mu wannan littafin, kuma sannan da suka tsayi wajen bibiyan wannan littafin tun lokacin karantawa da lokacin rubuta ta da lokacin yanzu ɗin da ake karantawa, da suke tuntuɓar mu don nuna kuskurakurai da nufin mu gyara, don nuna abin da yake daidai da nufin ƙarfafa mu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a cikin kyawun mizanin ayyukanmu. Ina amfani da wannan dama wajen godiya ga masu girma da daraja iyayena ƙwara biyu, mahaifiya da mahaifi, da suka ba mu tarbiyya da natsuwa da ilimi da matsa mana mu je mu yi tun ba mu gane darajar shi ba, har ya zama gashi mun je mun yin, kuma gashi muna karantarwa. Ina addu'a da tawassuli da wannan zama da sauran zama mai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina musu irin addu'an da Allah Maɗaukin Sarki ce mai musu, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ina cikewa da Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta min, ya yi min rahama, da su ma Allah ya gafarta musu, ya musu rahama kamar yadda suka tarbiyyantar mu, suka tarbiyyance mu muna ƙanana. Godiya na na huɗu zai je zuwa ga wannan tasha namu mai albarka, wato tasha ta Dembo TV, da kuma ɗaya tashar Dembo Masjid, afwan, Dembo Masjid, da kuma tashar mu na biyu, wato tashar mu ta Annur Masjid Zaria kenan, waɗanda yake waɗannan tashoshi da waɗannan feji su suke bin mu duk lokacin da dama ya ba da za mu yi wannan karatun, to su suke bibiyan mu da nufin su bar su zo su ije lokacin su, bar lokacin su zo su ba mu datan su, su ƙarfafa mu da kuɗaɗen su, wani lokacin har ma da abin da ba kwa iya gani ba su suke ƙarfafa mu da shi. In ma mun yi kuskure su yi mana gyara. Allah ya saka musu da alkhairi. A wannan gaban ina godiya ga shi babban darakta mai kula da wannan social media gaba ɗaya na Dembo Masjid, wato Malam Yasir Bello. Allah Maɗaukin Sarki ya saka mishi da alkhairi, ya karɓa mishi wannan kai komo da yake yi. Duk ranar da za a yi karatu shi zai kira ni ya rinka bibiya, kuma da shi za mu zo mu fara, da kuma shi za mu gama. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mishi wannan aiki a cikin kyawawan mizanin ayyukan shi. Allah Maɗaukin Sarki dukkanin ladan da yake bawa masu rayaya ta aikin alkhairi da karatuka irin wannan, Allah ya karɓa mishi, ya sanya mishi shi a cikin mizanin kyawawan ayyukan shi. Allah Maɗaukin Sarki ya jiƙan, Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara ma iyayen shi lafiya, kuma ya ma rayuwan shi da na tsatson shi albarka. Ba zan mance da jami'in mu cikin jami'an masallacin mu koko na fejin mu na Annur Masjid ba, wato Malam Baffa, shi ma kusan duk lokacin da za mu yi karatu yana tare da mu don ƙarfafa mu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Ya kuma karɓa mishi, ya karɓa mana wannan zama da muka yi. Ba zan mance da sauran waɗanda suke ƙarfafawa ba, irin su Mahmud, Malam Mahmud wanda ake mishi laƙabi da Ra'is, da kuma sauran waɗanda suka zo su zauna da nufin ƙarfafanmu, da mai kula da shirya ne. Wani lokacin za ku ga na fito tsaf, akwai masu kula da kwalliya na, duk suna nan, su suke kula da wannan, su Halifa da su Mubarak, wani lokacin da su Ra'is ɗin da muka yi magana. Ba zan mance ba irin su Usaini, duk sun tarayya da mu a wannan majalisin mai albarka. Ba zan ije abin magana ba sai na yi godiya da ƙara jinjina ga yara manyan gobe, Muhammad Anas Abubakar Albarkawa da kuma Abubakar Anas Abubakar Albarkawa, wanda yake 'ya'ya ne namu. Duk lokacin da muka zauna za mu yi karatu, to suna tare da mu, suna ƙarfafa mu, kuma suna sauraron abin da ake yi. Kuma muna fatan hanya ne da gwadabe ne da muka fara bi, fatanmu insha Allah su zo su ɗaura wajen amfani da alfanun al'umma. ‘Yan uwa masu albarka, a ƙarshe ina tattara dukkanin godiyan, ina tuƙewa ga godiya gare ku, ku ‘yan uwa masu albarka masu bibiya da fatan alkhairi da addu'a da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwa, ma'ana waɗanda suke bin wannan feji namu mai albarka ta Dembo Masjid namu, wajen masu ƙoƙarin liking da commenting da kuma sharing. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu tarayya cikin lada. Dukkanin tarakin ladan da Allah ya tattaro zai ba masu yaɗa wannan aikin alkhairin da bibiya da karantarwa da ji da nasiha da sharing da watsawa kenan. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A ƙarshe, yan uwa masu albarka, muna muku albishir da fatan insha Allahu wannan littafi, kamar yadda muka ce mun kawo ƙarshe, mun tuke shi a wannan zama, insha Allahu kuma za mu sake kallon wata littafin da take da alaƙa da gyaran ɗabi'u da gyaran zuciya, mu sake dasawa da nufin mu ɗaura mu ci gaba. A yi haƙuri, a wannan zaman ba mu iya tantance littafin da za mu sa ba, kasancewar littattafan suna da yawa gaskiya. Kuma a cikin hanyoyi da muka bi na tacewa da tacewa, ina ganin littattafai ƙwara uku suke zuciya na a yanzu a matsayin ɗaya daga ciki ne za mu ɗauko mu sa. Domin Allah maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da mu da natsar da mu da ƙara bibiyan shawarwarin 'yan uwa da ƙara bibiyan shawarwarin makusanta akan wanne za a sa, to kuma a ƙarshe za mu tattara duka mu miƙa ma Allah maɗaukin sarki, mu yi sallan istikhara da neman zaɓin Allah maɗaukin sarki ya zaɓa ni mana wanda zai zama alkhairi gare mu da rayuwarmu da addininmu da kuma zamantakewarmu. Don ta iya yiwuwa ƙila a tunaninmu da hangenmu da ganinmu mu iya ganin kamar littafi kaza shi ya fi, to amma kuma a wajen Allah zai zama ba haka ba ne. To amma fatanmu a lokacin da muka tattara muka yi sallar istikhara, muka miƙa ma Allah zaɓi, sannan muka bibiyi abin da 'yan uwa suka faɗi, to insha Allahu ba da daɗewa ba za mu sake haɗuwa a wannan zaure mu sanar da littafin da za mu sa, mu kuma sanar da lokaci da yanayi da za a ci gaba da bibiyan sauran nasihohi da littattafan da za su biyo wannan feji mai albarka. Ina ƙara gode muku da fatan alkhairi fiye da irin addu'a da fatan alkhairin da kuke mana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya yi ma rayuwa da dukiya da iyalai da kuma zamantakewa albarka baki ɗaya. A nan gurin nake tattara majalisin da kuma karatun gaba ɗaya, nake cewa barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayi wa dhikril hakim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.